Sai gimbiyar mawaƙan Hausawan Turai, gaishe ki gimbiya. Gaishe ki giwa, gaishe ki gimbiya, gaishe ki, gaishe ki sarki, gaishe ki gimbiyar mawaƙan Hausawan Turai, gaishe ki gimbiya. To gimbiya fa tana ta ganin a solidarity ga.
Fitacciyar mawaƙiya Binta Labaran, wacce aka fi sani da Fati Nijar. Mun samu wata hirar da ta yi da BBC. Mawaƙiyan ta bayyana yadda ta shigo Najeriya ta fara yin waƙa. Ta fara da cewa, wai kusan gaskiya zan iya cewa tun da na taso ban da sha'awar yin waƙa. Na zo Najeriya, Allah ya sa waƙa ce abincina, kuma har Allah ya sa na shiga aka sanni a duniya, alhamdulillahi. Gaskiya ban gaji waƙa ba, kuma ban taɓa tunani zan yi waƙa ba gaskiya. Ban gaji waƙa ba, hakan kawai na soma, kuma Allah ya sa abincina a ciki, kuma sai aka sanni a hakan. Yawan mutane ba a gane yana da baiwa sai an gwada shi. Ni dai daga farko gwaji ne aka gano, a hakan aka gane zan iya waƙa. Tun lokacin da na zo Najeriya, na zo don kallon 'yan fim da mawaka waɗanda muke kallon su can Nijar lokacin da muke yara. To Allah ya sa na shigo studiyon Ali Baba, haka aka yi min ta yin waƙa. Na ce ba waƙa na zo yi ba, na so in gansu ne. To kuma har Ali Baba ya kasai ya ban shawara cewa idan ina so in yi waƙa zan iya. A hakan na gwada, daga nan sai aka gane ashe ina da murya kuma zan iya yin waƙa. To haka asalin waƙata ta fara. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.